أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Yau Talata, 5 ga watan 6 na shekara ta 2018, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Ramadan, wato watan 9 na shekara ta 1439. Talikinmu na yau akan sinnul ya'as, wanda turanci shine menopause, wani yanayi ne da kowace mace takan shiga idan ta kai matsayin daina yin jinin al'ada da ɗaukar ciki da haihuwa. Shi ma wannan wani yanayi ne daban wanda shi ma akwai irin tasa matsalar, amma kuma akwai hanyoyin warwarewa da magancewa wannan da izinin Allah.
To ga yadda ainihin sunnul ya'as ɗin yake, ana iya kiransa canje-canje na rayuwar mace. Da turanci shine ake kira menopause. Akwai lokatai iri-iri waɗanda suke canza rayuwarta daga wannan hali ta koma wannan hali. Da tana jaririya ya kasance tana girma, tana girma, da ta girma kuma sai ta kai shekaru na neman ilimi. Daga shekarun neman ilimi da ta gama kuma sai maganar aiki idan gun da mata suke yin aiki ne. Sannan sai kuma maganar aure, sannan sai maganar haihuwa, sannan sai kuma wannan shekara ta canji na ƙarshe, wato sunnul ya'as, menopause. To kenan za mu gane kenan wato sunnul ya'asi wani lokaci ne wanda mace takan samu wani sabon canji wanda za ta iya wucewa wato cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba idan ta yi kula da waɗansu abubuwa. Abin da ya shafi ɓangaren jikinta kuwa, wato shekara ta sunnul ya'asi ita ce shekara ta ƙarshen taki wato na mace, wato shekaru na ƙarshen yiwuwar haihuwa, lokacin da ya kasance al'ada za ta dakata kuma mace ba za ta koma kuma ta zama za ta iya yin ciki ko za ta iya haihuwa ba. Da yawa mata sukan ɗauki wannan lokaci wani lokaci ne na hutawa, wato hutawa da zafi, zafin jinin haila, zafin wahala haihuwa. To sai dai waɗansu kuma sukan sha wahala saboda waɗansu cuce-cuce waɗanda sukan gamu da su a wannan lokaci, kamar dai abin da ya shafi damuwa ko kuma zafin jiki. To mene yasa mata ɗin sukan kai wannan matsayi? Me yasa ba su zauna a wani canji wanda za ta ci gaba da haila, ta ci gaba da haihuwa ba? To za mu duba cewa wannan wani iko ne na Allah Ta'ala. Idan mace ya kasance har zuwa cewa babu wannan lokacin, wato na shekarar wato canji na ƙarshe, to mace kenan za ta kasance a koda yaushe tana da ikon ɗaukar ciki da kuma haihuwa har ƙarshen minti ko ƙarshen sa'a ko sakan ko daƙiƙa na rayuwarta. To in ku haka ne kuwa, lallai da jami'iyyun kula da iyali da kuma tsarin iyali sun riɓanya wato ayyukansu kenan. Amma hikimar Allah Subhanahu wata'ala sai ya kasance mata masu ƙananan shekaru su ne za su riƙa haifarsu, waɗanda ya kasance ta irin yadda uwa za ta iya renon 'ya'yanta cikin nishaɗi da karkashi. Amma idan ta tsufa tukub-tukub kuma ta haihu, ga wahala haihuwa, kuma ba za ta iya tarbiyyar yaran, kuma ko da ta tarbiyyance su ba za ta tarbiyyance su cikin nishaɗi kamar yadda take da ƙananan shekaru ba. Ko da yake muna maganar wannan lokaci na sunnul ya'asi kamar canji na ƙarshe na mace, to amma fa ba wai haka kawai garas ba zato ba tsammani yake faruwa ba. Yawancin canje-canjen da ake samu game da hormones ne, wato hormonat ko kuma hormone da turanci progesterone da kuma estrogen. To su waɗannan ƙwayoyin halitta ko na kimiyya sun kasance su ne suke gyara mahaifa irin yadda za ta karɓi kwai wanda aka yi wa barbara don saboda ya zama ɗa. Wato kafin ya zo su ne suke sharar fage su gyara irin yadda kwan zai gane har ya shigo cikin mahaifa kuma ya girma. To daga nan kuma ya zama ɗa. To wannan lokaci zai kasance to ya kai tsawon shekara 5. Wato a gane idan an ce sunnil ya'as ɗin nan, menopause, ba ana nufin kuma shi kenan da ya zo kuma ya zauna kenan dindindin ba. A'a, wani canji ne za a samu, daga nan kuma sai ya gushe a shiga kuma cikin wani canjin. Amma zai ba da wata manuniya akan cewa dai mace, kamar yadda ake cewa, ta kai rabin shekarunta ko tana tsakar da shekarunta, wanda yake bata sanarwa akan cewa ta daina jinin haila kuma Ta daina ɗaukar ciki da haihuwa. To ba zai wuce tsawon shekara 5 ba. To su kuma shekaru 5 nan mun raba su kaman kashi uku ne. Wato zai kasance kashi na farko zai zama wani lokaci ne wanda zai zo kafin sinnil ya'asi, lokaci ne wanda jinin haila yakan karanta, wato akan samu canji a game da jinin haila, ko dai ya riƙa zuwa ba yadda ya saba ba a lokacin da ya saba ba, ko kuma ya zo yawansa bai kai yawan da ya saba ba. To wannan yana ba da shawara ko kuma yana sanarwa ne akan cewa fa akwai wani abin har yanzu yana zuwa. To na biyun kuwa, kashi na biyu shine lokacin da mace ta yi kusa da sinil ya'asi, za ta ga canje-canje a jikinta, canje-canje na abin da ya shafi tunaninta, canje-canje na abin da ya shafi zuciya. To a wannan lokacin ne sinil ya'as yakan fara, nan kuma a cikinsa ne takan yi haila ta ƙarshe. To kashi na uku kuwa, wato yanzu za mu gane shekarun nan guda biyar su ne muka raba su kashi uku. To a kashi na uku kuma wannan lokaci ne wanda fa har ma an gama sinil ya'as ɗin, lokaci ne na bayan sinil ya'as, wanda haka mace za ta tafi har kuma zuwa ƙarshen rayuwarta. Waɗannan lokatai guda uku shi ne ake cewa kilometric, wato da turanci kenan, amma dukansu idan an tattara su su ne sunil ya'as. A yaushe ne sunil ya'as yake faruwa ga mace? Tsakanin shekara 45 zuwa shekara 55, a ɗan wannan tsakanin. Kuma an ce zai fi yawan faruwa ne ga mata waɗanda shekarunsu ya kai shekara 51, wato waɗanda shekarunsu na sunil ya'as yake farawa su ne waɗanda ya kasance 'yan shekaru 51, to ya fi yawa. Mai yiwuwa kuma rashin jerar al'ada ya fara bayan shekara 40 kaɗan. Idan ya kasance aka samu sunil ya'as kafin shekara 40 ko bayan shekara 55, to dai ba wani abin damuwa ba, don saboda shi sunil ya'as ɗin ba fa ya wucewa ko dai wata 18 ko kuma ƙarshen su dai wata 20, wato shekara 2 kenan. Idan mace ta kai shekara 50 ba ta yi jinin al'ada ba shekara guda, to sai a ɗauka ma har ta yi sunil ya'as ta gama. Amma game da mata waɗanda ya kasance kai fara sunil ya'as kafin shekara 50 na rayuwarsu, to ya kamata su jira suna ƙara shekara 2, wato alal aƙal ko sun li'asin su zai zo. Mai yawa kuma ta yi ciki a irin wannan lokaci. To idan tana ganin zai zame mata haɗari, tana bin wa'yansu hanyoyi wanda zai kasance kar ta riƙa yin cikin a wannan lokacin, don saboda canje-canjen da aka samu a cikin ta kar ya zame mata wani haɗari. To idan mace ta kai wannan gargara, to akwai wa'yansu abubuwa da takan samu waɗanda su ne suke nuna eh lallai ta shigo wato sun li'asi. Su kuma waɗannan abubuwa cutoci ne. Akwai dai zafin jiki da za ta riƙa da zai riƙa buge ta akai-akai, da kuma yawan gumi da daddare, amma yakan kasance da rashin samun cikakken bacci. Ga gumi ga rashin samun cikakken bacci, to ya nuna shi ne wato wannan lokacin shi ne ya kawo shi. Sannan kuma ga rashin riƙewa fitsari, wani lokacin ma har ma da bayan gida. Sannan abu na huɗu kuma akwai laushin ƙashi, wato ƙashi ya kasance ba shi da ƙarfi, dan abu kaɗan sai ga mai yawa a samu karaya ko a samu tangarɗa. Sannan akwai mishiloli da akan samu na fatar jiki da kuma gashi, ko fatar jiki ta riƙa ramewa, gashi ya riƙa zubewa, har mai yiwa ma a samu furfura. Sannan aka samu kuma bushewar gaba da kuma ƙaiƙayi da kuma mushkiloli waɗanda suka shafi gaban mace, sauran gaɓoɓi da suke da dangantaka da hanyoyi na haihuwa da hanyoyi na kusantar, da kuma mushkiloli nonuna akan samu, da kuma yadda siffar jiki ita ma takan canza, da kuma ƙara nauyi, wato ya kasance mace nauyinta ya ƙaru, wato kaurinta ya ƙaru fiye da sanda ba ta shiga wannan lokaci na sunil ya ba. Sannan akwai kuma cutoci irin na zuciya da baƙin ciki da damuwa, da irin yadda halinta zai canza. In mai haƙuri ce ta koma marar haƙuri, in ba ta faɗa ta koma mai faɗa, in ba mai faɗa ce ba ta koma shiru-shiru, wato dai halinta ya canza, da mushkiloli kuma irin na fatar jiki. To amma sai dai a lura, za a samu wacce za ta haɗe duk waɗannan abubuwa da na ambata in ta shigo wannan lokaci, amma fa ɗaya kawai ake samu, ko kuma na ce a cikin mace miliyan ba, wato sai an samu mace miliyan guda, to shine za a samu guda ɗaya duk tana fama da waɗannan abubuwan da na faɗa. Don kuma irin yadda mace ɗaya ce a cikin kowace mace biyar wacce ba ta fama da kowane ɗaya daga cikin waɗannan larurorin da na, wato za a samu wata za ta shiga wannan sinin li'as, amma sam sam babu wani abu da zai canza a jikinta ko a kwakwalwarta ko a ko'ina nata. Wani lokacin kuma akan samu wannan lokaci sunnal ya'as din ya zo kafin, ya zo wato ba a wa'annan lokacin da muka faɗa ba, shekara 45 zuwa shekara 55, ko ya zo bayan ya wuce ko kuma ya zo kafin wannan lokacin. To idan ya kasance ya zo kafin lokacin, to za a ɗauka wannan gado ne. Mace tana iya tambayar iyayenta ta ji, ta tambayi uwar ta ji, a haka nan dama wato muke, wato danginmu, ko kuma in ba wannan ba ne, to zai kasance ko mai shan taba, ko kuma ta yi fama da wata cuta mai wahalar gaske, ko kuma ta daɗe tana shan magani, ko kuma ta yi ta amfani da magani masu yawan gaske. Misali kaman a cire mata wato ovaries a gurin kwannan guda biyu ko masakar kwai guda biyu, ko kuma aikin su, ko kuma su daina aiki, suna nan amma kuma sun daina aiki. Wani lokacin kuma abin yakan faru ne a lokacin da mace take fama da shan magani na kansa, a inda wato wannan hormones din wanda shine dama yakan mai da mace mace ko ya sa mace ta zama kamar kan da take, to idan ya daina aiki, to shi ma irin wannan yakan faru. Ko kuma a ce mai yiwa an gusar da, an cire mahaifa. To amma aka ce idan ya kasance aka cire mahaifa amma aka bar su guraren kwai din, wato ovaries, to an ce ba wani abin damuwa, ba a samun wata damuwa. To magani dai akwai hanyoyi waɗanda suke sanannu waɗanda ake yin magani, wanda wancan hormones ɗin, waɗannan ƙwayoyin kimiyya ɗin, to kuma akan sha magani da zai zama maimakon su, wanda shine ake kira HRT, wato hormones replacement therapy, wato maganin canjin hormones. Wato wannan magani shine zai canji wancan hormones ɗin wanda mace ta rasa saboda shiga wannan shekarun da ta yi, wanda rashinsa ne ya sa ta shiga wa'annan shekaru. To akwai abubuwa, akwai magunguna waɗanda ake sha waɗanda suke zama maimakonsa, shikenan sun wakilci wancan da babu ɗin. Wannan yawan shekarunta ya sa jikinta baya iya samar da shi. To amma ga wani magani wanda shi ne zai canji wannan, wanda ake kira HRT. To amma a gane fa, wajibi ne mace ta zaɓi irin wanda take ganin za ta yi amfani da shi, wanda bisa shawarar likitanta shi ne zai fi dacewa da yanayinta da rayuwar, tunda yake matan ba iri ɗaya ba ne halayensu da sauran. Don saboda maganin yana da irin wanda ake bayarwa wanda na asibiti ne, yana da to side effect ne kuma haɗarin gaske, kamar ɗin yadda The New England Journal Medicine ta shekara 1995 ta bayyana. To yawancin wannan maganin ko abin da yake haddasawa yana dangantaka mai ƙarfin gaske game da waɗansu nau'o'i na ciwon kansa, kamar yadda ita wannan jarida ta ko kuma mujalla ta tabbatar. Wato wata mujalla ce wacce duk wani bincike da aka yi na sha'anin lafiya, sha'anin kimiyya yake fitowa. Kuma ana ganin ma idan mutum ya kirkiro wani magani, idan bai shiga cikin wannan irin mujalla ba, to zai kasance duniya bata yarda da shi ba. To idan ya zama lallai sai an sha maganin, to ya kamata mace ta gane cewa kar ta sha shi ta daɗe tana ta sha, zai iya haddasa irin waɗannan cuce-cuce na kansa ɗin. Kuma kar a yi riƙa sha da yawa. Idan an ce za a sha sau biyu a rana, to ki sha sau ɗaya. Idan an ce za a sha kullum, to ki riƙa tsallakewa kwana, duk bayan kwana 2 ki sha, duk bayan kwana 2 ki sha. To me yawa sai ki kaucewa haɗarin wannan illar da irin wannan maganin yake haddasawa. To amma dai bincike na ya nuna cewa akwai iri biyu ko kuma zuwa uku. Akwai dai wanda ya kasance ya shahara na wanda Faransa wato ta kirkiro shi, wanda shi kuma ta yi amfani da fitsarin godiya mai ciki, wanda fitsarin godiya mai ciki aka yi wannan maganin, wanda ake kiran kamar wato a ce Itratef da kuma Premarin. Wannan guda biyu su ne aka fi yawan amfani da su, wanda kuma Faransa su ta samo shi ta ba shi wannan suna, amma kuma da fitsarin godiya aka yi shi. Kenan akwai wanda ya kasance yin sa aka yi, akwai wanda ya kasance kuma na ɗabi'a ne. To wannan ɗin yana da cikin na ɗabi'a, tunda da fitsarin dabba aka yi shi, abin da Allah ya halitta. To akwai wanda kuma ake haɗawa, to wancan ɗin ya fi haɗari wanda ake haɗawa. Wanda yake kuma na nature kamar na wannan a fitsari, to shi da sauƙi, ba shi da wani side effect da yawa. To amma na ukun wanda ya fi sauƙin to haɗari shine na itatuwa da ganyaye. Da akwai vitamin H Wanda mace tana iya shan majamu'arsa 50 zuwa 100. Amma kuma akwai itatuwa da ganyaye waɗanda ake samun wannan ɗin wanda ba sai an sha na chemical ɗin ba. Kenan maganin canjin hormones na uku shine itace ko kuma waɗansu ganyaye, wanda akwai abin da ake kira barsimil hijazi. Kowane itace ɗaya a cikin waɗannan yana zama maimakon estrogen ɗin nan, kamar yadda mace take gane ta take samar da shi, to haka nan kamar irin yadda ita wato ovaries wajen kwai yake samarwa, ko da ba wannan kaɗai shi ne ke samarwa ba, har ma idan ya kasa samarwa a cikin jiki za a samu gaɓoɓin da za su iya yin sa ya bi hanyar jini ya kuma je duk inda ake buƙata har cikin mahaifa. Kuma shi ne wanda ake samun anisol. Anisol ɗin shi ne wanda aka ce shi kwai ɗin zai samu damar tafiya ko ninkaya har ya shige mahaifa. Idan ya shiga kuma wato kwai ɗin da aka yi barbara har ya tafi je ya shiga mahaifa. To idan ya kasance ba zai zama ɗa ba, to sai ya biyo jinin haila kawai sai su fito. To daga cikin irin waɗannan itatuwa akwai barsim, wanda ana kira barsim, wanda turanci ana kiransa clover, wa amma shi ma na Makka. To shine yake da wannan tasiri, wato daidai yake da wannan abin da ya jawo mace ta shiga wannan shekarun na sinil ya'as. Kuma an ce a ƙasashen Turai na gabar, wato Ingila da sauransu, suna amfani da wannan itace da yawan gaske wajen magance wato larurori na wannan lokaci. Haka na akwai hummus, wani dangi ne na wake, shi ma abin da yake cikinsa, a cikinsa akwai daidai wa daida kamar irin abin da ake samu, wato daidai wa daida da wannan estrogen din. Haka nan waken soya shi ma haka. Haka nan yansun, wato ana kiransa anisun da Larabci. To anisun ɗin nan da Larabci ma haka ne, da Turanci haka. To kuma shi ne ke samarwa da anison, wanda shi ma daidai yake da estrogen din. Saboda haka abu ne mai sauƙi kenan. Kuma an sani dai cewa in tunda itace ne, ɗabi'a ne, natural ne, Allah ne yake, to babu wani zancen kuma side effect kenan. Sannan akwai kuma nono wanda ya kasance ba maiƙo, kamar dai nono tsala ko nono wanda aka fitar da mansa da irin danginsa, kindirmo ne, tsala ne, in dai an fitar da abin nan, to irinsa shi ma yake yana ba da wannan tija iri ɗaya. Sannan kuma korayen ganyaye kamar broccoli da kuma alayyaho, sannan kuma kula da waɗansu irin abubuwa, musamman irin mai wanda ake samu jikin waɗansu irin kifi irin su sardine ɗin nan da wani ko salmon ake ce da to su kuma sukan taimaka wajen abin da shafi hanyar jini, wajen narkarwa da irin cholesterol haka daga cikin jini, wanda kuma za su kare wato mace a irin wannan lokaci wajen abin da ya shafi cutar diabetes ko kuma hawan jini. Sannan akwai abin da ake cewa mukassarat. Mukassarar abubuwa da kasance abubuwan da ake ɗan na ciye haka, kamar irin su gyaɗa, kamar irin su gurjiya, kamar irin su aya, kamar irin su bunduk wanda ake kira hazelnut ne bunduk da Larabci. To irin man da ake samu, wato jikin suna da maiko maiko, gyada tana da maiko, gurjiya tana da, to irin wannan maiko maiko nake nufi, shi kuma duka dai suna taimakawa. Ana samun canjin irin abubuwan da za a samu a magunguna din na kimiyya din da irin abin da za a samu wanda yake dama can natural ne, jiki ne yake samar da wannan estrogen din. To waɗannan abubuwa duka suna samarwa da su, ko kuma daidai suke da shi, ko kuma a jikinsu, a cikinsu akwai wani abu da yake daidai da wannan. Saboda haka idan ana cin wannan shikenan, ko ana amfani da su shikenan, an samu canjin wancan, sai mace ta ci gaba da rayuwa kamar ma ba ita ba kuma, wato ta dawo kamar ta samu garan bawul, kamar yadda za a ce za a yi wa keke garan bawul, za a yi wa mota garan bawul. Idan ce wato za a canza komai shikenan, kama ce mota a canza mata inji, shikenan ta dawo sabuwa kenan. Sannan kuma daga irin maganin da ya kasance na ɗabi'a shine tafiya. Tafiya wannan ita kuma za ta taimaka wajen magancewa ko rigakafi kar ya kasance ƙashi ya yi rauni. Yawancin waɗanda suka irin wannan shekarun ba za a raba su da ƙarar ciwon ƙashi, ciwon ƙafa, gadon baya da sauransu. To idan suna tafiya, to motsa jikin tafiya, a riƙa tafiya ko kamar ta minti 10 kawai, a yi da safe, a yi da yamma, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi da a tsare. Sai dai yawanci al'adar mu sai ga ba kasafe matan wannan nahiyar suke irin wannan ba, suke motsa jikin nan ba. Wani ma idan gyata masa ta tsufa ko miji Sai ka cewa ya kafa ma doka, wato matan ba sa zuwa ko ina, tana zaune kawai a gida a zaune, ba inda take zuwa. Wai nan ana ganin wai gata ake mata. To gaskiya wannan ba gata ba ne. In mace lalle ta kai wannan shekarun, in dai ba a so ta riƙa ƙara da wannan ciwo-ciwon na kashi, ai ta kuma kashe kuɗi wajen magani alhalin ba tasiri. To ya kamata ko a cikin gida a samar da wani guri inda za ta riƙa tafiya ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, ko da bai fi yadi 10 ba haka, ko yadi 5. Mun sani akwai gidaje da suke da matsi. To sannan sai kuma na hudun shine abin da muka jarraba na al'ilajin ruhi. Akwai magani na ruhi, wato magani wanda ya kasance magani na imani, wanda muka faɗa magani ne na jiki, wato za ka iya taɓa abu. To amma magani na ruhi ba za ka iya taɓa, ba za ka iya taɓa ayar Ƙur'ani ba, ba za ka iya taɓa addu'a ba. Saboda ka imaninka da yardarka ita ce za ta taimaka wannan abu yi maka amfani. Da wanda zai ba da maganin irin wannan na ruhi da kuma ke da za ki amfani da shi, sai dukkaninku kun zama kuna da ƙarfin imani kuma kun yarda cewa Allah shine yake warkar da kowace cuta kuma shine mai maganinta. To sannan yake yin tasiri. Rashin wannan shine magani na kan gaba, shine kololuwa, amma saboda wahalarsa da waɗanda suka san shi da waɗanda za su iya yin sa ƙarancin su, to shine yasa kuma aka, amma wancan shine asali kamar yadda malamai suka bayyana. Abu ne sananne, Alqur'ani maganin kowace cuta. Akwai itatuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake maganin kowace cuta, irin su habbatu sauda, irin su sana, irin su sanu, duk ya faɗi wannan. Sannan kuma ga addu'o'i waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waɗanda sukan ce mujarrabai game da kowace irin cuta. Kuma har yanzu wata riba da za a gane, shi magani da irin waɗancan itatuwa ba wani side effect, ba wata cuta da za su ƙara ma. Dama ko baka sha a magani ba za ka ci abinci dole, bare a ce magani da Alkur'ani, magani da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu yadda za a side effect, wata cutarwa. To za ga cewa to riba bi kenan, ya maka magani kuma mai yiwa ma ya kusantar da kai ga Allah subhanahu wataala, inda maganarsa ce ko maganar annabinsa. Ina ganin ya kamata dai mu dakata. Ina rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.